Yauwa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Kamar yadda kuka sani, a ci gabanmu na lakcocin, ko in ce class ɗin da muke a cikin wannan VIP group, yau za mu yi bayani akan ainihin wannan wallet mai suna EasyPay, ko kuma in ce wannan payment method mai suna, ko payment gateway mai suna EasyPay SAL. Wannan EasyPay SAL da kuke gani, mukan yi amfani da shi wajen yin payment da katunan da suka gagara a wajen sha'ani misali. To yanzu kai tsaye, tun da dama mun yi bayani akan yadda ake rijista a kansa, zan je kai tsaye misali Play Store zan fara zuwa domin na nuna mana yadda abubuwan suke. Idan ka zo ka rubuta EasyPay, misali EasyPay, EasyPay, akwai EasyPay Ghana, wannan shine direct zai kawo ka. To ban da shi, EasyPay ɗin kala kala ne. EasyPay, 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 misali kawai ka rubuta EasyPay haka. To a EasyPay ɗin zai baka guda uku. Ga EasyPay Ghana, ga EasyPay SAL, ga kuma EasyPay SL. To wannan kowanne akwai aikinsa, kowanne yana da aiki. To yanzu wanda za mu yi bayani a kansa, za mu yi bayani akan wannan EasyPay SAL ɗin ne. Za mu buɗe shi kamar haka, yan francophone. Za mu buɗe shi kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga ya buɗe. To nan da kuke gani shine interface na EasyPay SAL. Kuma shi ba kamar EasyPay Ghana ba ne wanda za ka tura kuɗi direct ya je wa mutum. Shi wannan yanda ake amfani da shi, za ka sai XOF ne, zai zo cikin wallet ɗinka. Dan daga cikin wallet ɗinka sai ka tura wa merchant ɗin da kake so ka yi P2P da shi, wanda hakan ya fi sauƙi. Kuma bayan a ce kowa ya sani a Binance dai muna da trial ne guda uku na transaction. Idan kai failing, kai cancelling order sau uku, to kuma sai ka jira 24 hours. To wannan shine a misali nan da kuke gani a misali, sorry. Nan gurin da kuke gani, in dai za ka yi adding kuɗi, a misali na farko in za ka sa, akwai add, akwai pay, akwai make request, akwai view payment request, akwai show code, akwai transfer to bank, akwai airtime, akwai TV, akwai internet, akwai mobile money, akwai merchant, akwai pay bill, akwai Weflix, akwai international recharge, akwai international gifts voucher and TV recharge. Wannan wanda insha Allahu kowanne zan yi mana bayani a kansa. So amma dai yanzu kafin mu tafi, za mu fara bayani akan wanda muke da buƙata. Na farko, before ka samu dama ka tura kuɗi ko ina, dole you need to add money. To yaya ake add money? Za ka zo wannan gurin, za ka zo misali ka zaɓi wannan add money ɗin. In dai za ka saka kuɗi, misali za ka yi amfani da katinka, za ka zo ka danna shi. Misali na riga na zo na danna shi, gashi nan kuna gani already yana kan credit. To a nan gurin gashi nan za su gaya ma XOF, e.g. XOF. A nan gurin za ka zo ka rubuta adadin XOF ɗin da kake so. Let's say ace ina so in sai guda 5,000. To 5,000, kun ga fee ɗin da zan biya. Zan biya da 175, shine fee ɗina na XOF 5,000. To in dai na zo na sa misali, sai ka zo sai na ce ina da katina a nan. Kowane kati a nan zan iya zaɓansa, sai na saka, sai kawai na yi debiting kuɗin a ciki. Idan kuma baka da kati, misali baka taɓa ɗora kati ba, ko kuma kana da shi kana so ka sa wani, za ka zo ka ce add card. To idan ka zo adding card, za su gaya maka cewa upload a debit ko credit card ɗinka, ka yi holding, ga hoton mutumin nan an nuna maka. Enter the first six digit of the card number and enter the last six digit. To a nan duk za ka zo ka rubuta. Ka riƙe katin, idan ka riƙe shi za ka ɗan samu wani abu ka ɗan rufe, sai ka sa six digit ɗin shi, misali kamar 123456, sai kuma ka sa last four digit, sai ka sa misali 4444, sai ka rubuta kawai, sai ka rubuta submit. Kana submitting, insha Allahu za su ɗora maka katinka, sai ka zo ka gan shi a list ɗin jerin katukanka. Kuma ko kati nawa ne za ka iya saka mata ka ci gaba da aiki. Bayan ka riga ka gama misali, to sai ka zo ka zaɓi mobile money. Wannan in dai mobile ne kake so ka yi amfani da shi, nan ma za ka iya zaɓa sai ka sa. To amma yanzu muna magana akan kati ne tunda shi ne burin mu. To sai mu zo misali mu ce debit card. Misali ina nan, sai na zo na zaɓi wannan katin nake so na yi amfani da shi, kawai sai in zo direct in ce add money, sai in danna add money.
Gashi nan zai kai ni wajen payment gateway, inda zan yi adding kenan, ma'ana gurin da zan sa katina, na shigar da CVV, na shigar da komai. Gashi nan yana loading. Gashi nan yana loading. Yawwa, to kun gani? To gashi katin da ka sa musu dama da sunanka da komai sun ɗauki hoto. Ku duba cewa gashi nan 5000 muka yi ordering, to amma za su bamu 5193, shine charges ɗinsu. Nan gurin shine inda za ka zo ka sa card number ɗinka, nan za ka sa date ɗin shi, nan za ka sa year, nan kuma a nan za ka zo ka sa card holder name, sunan katin ko kuma sunan da yake jikin katin, ko kuma sai ka sa sunanka na account ɗinka in katin ba shi da suna, in ka ci sa'a za su karɓa haka. Nan kuma CVV, lambobin da ke bayan katinka. Bayan ka riga ka gama shigarwa, sai ka zo ka danna a next, ma'ana ka tafi, sai ya kai ka shafin gurin da za ka yi verifying, sai ka tura a tura maka da OTP daga bankin ka. To wannan kenan a ɓangaren nan kenan. Nan gurin da kuke gani, wannan ɗan akwatin gashi nan, wannan ɗan akwatin yanzu ba za mu yi aiki da shi ba tukunna. Gashi nan, sannan ba wani function ne da shi tukunna ba, yana nuna cewa alamar wallet ɗinka ne da jakarka. Wannan na mobile money, shi kuma idan da waya kake so ka yi amfani ka yi recharging, za ka zo ka yi haka, ka ce misali ni ɗan Niger ne, ina so ne wannan, ina so in selecting a service provider ya kawo mun. Ana son wanda network zai tsaya misali. Bari in canja in zaɓi 29 Benin. Yawwa, to kaga su suna da MTN Benin, sai na zo sai na sa number waya misali prefix, click to verify more numbers, sai ka danna nan, ka danna sai ka yi verify numbers ɗin, sai ka zanna ina wannan na sa 2996 na saka. Ka sa misali so nake na in ka misali in kana so ka yi verifying naka kana can wannan ƙasar da muka zaɓa a nan, misali ga ta nan wannan Benin former wannan ɗinsu. In kana so ka yi verifying, za ka zo ka saka number, sai ka danna ta a nan. Nan code ɗinsu ne a sama, nan kuma a nan za ka zo ka zaɓi a service provider na Benin. To a nan kuma za ka zo ka danna nan, sai ka zaɓi misali wane code ne na Benin ɗin, sai ka sa number, za su tura maka da OTP, ma'ana za su yi verifying number taka kenan. Shine mobile money kenan na wannan. Sai ka danna a beneficiary, misali ka sa name of beneficiary za ka rubuta, sai shi kuma in sha Allahu zai maka adding kuɗi a cikin wannan. Idan kuma so wannan kenan na mobile money. Sannan akwai cash deposit wanda za ka zo ka tura kuɗin cash. To ga address ɗin shi kuma da ake yi, misali za ka zo ka zaɓa, gashi nan beneficiary name Easy Pay sa, ga beneficiary account za ka zo ka sa, ga beneficiary bank a United States for Africa, ga IBAN number, ga wannan. To ma'ana kenan za ka iya turo kuɗinka daga ainihin cikin Skrill zuwa wannan account ɗin direct idan har an baka dama. Idan kuma ba su baka dama ba, ba zai yi ba. Saboda menene? Sai ka zo ka zaɓi misali ina wannan, misali Togo nake so na yi amfani, sai ka zaɓi name of beneficiary, sai ka rubuta, sai ka danna misali slip to be uploaded. Dole za ka yi uploading slip da komai bayan ka riga ka wannan. To in dai cash deposit ne, ga abin da suka gaya ma. Wannan shine account number ɗin da za ka je ka saka kuɗin. In ka saka kuɗin ka gama komai, za ka zo ka rubuta a sunan wanda ka tura, za ka yi musu uploading slip, ka yi adding ka tura. To wannan duk wani long process ne wanda ba shi muke buƙata ba. Mu buƙatan mu yanzu mu ɗora kuɗi. Idan muka ɗora kuɗi da kati, mu je kawai muyi P2P. To nan kawai za ka zo ka danna. Za ka danna yanda na nuna mana ɗazu. Za ka zo ka yi adding, kana sakawa suna zara kuɗi, za ka kuɗinka ya shigo cikin wallet ɗinka ya zauna a nan Xob ɗin. To sai kuɗin ya riga ya sauka ya zo Xob. To a nan ne kuma za ka je ka tura wa a merchant wanda za ka yi P2P da shi. To kana da hanyoyi guda biyu. Wannan pay ɗin nan ga wurin da aka sa pay, pay money, pay money. Za ka zo ka rubuta number mutum, gashi nan za ka zo ka sa number sa, za ka sa amount a nan, za ka zo ka sa name of beneficiary, za ka sa description, sai ka ce pay. Misali in ka danna pay zai tafi haka. Misali bari in sa mana, misali mun zaɓi wannan, sai a ce okay, a Sai a ce ina da contact a nan, sai na zaɓi wa nake so na biya a cikin contact ɗina. Zan zaɓe shi in sa mai direct number wayarsa kenan, wanda ba P2P, wannan ba ɓangaren P2P zan yi da shi ba. A zan zaɓi number ta a nan, tunda ba za ka iya, misali na sa 655726 misali. Sai na zo na ce 1000 XOF, sai na ce Husna misali. Misali nake bamu, sai na ce pay. Misali zai kai ni beneficiary insufficient fund, bani da kuɗi a ciki sosai, shi yasa ya nuna mun wannan. Misali na ce pay, misali wallet does not reject exist, receiver's wallet account does not exist. To wannan kenan, wannan wallet ɗin number saboda ƙirƙirar ta kawai na yi. So in dai number daidai ce zai wuce maka, zai kai ka wajen wannan. To dai still dai wannan ɗan short bayani ne dangane da su. Nan kuma make payment request, idan kuma kai kake so a biya ka, za ka yi requesting ne, za ka sa misali number da kake so. Nan za ka zo ka rubuta amount na XOF, za ka rubuta description, kawai sai ka ce request, sai ka tura. Idan ka tura zai je wa shi ainihin wanda ka tura. Nan kuma view payment request, a nan za ka zo ka duba payment request ɗin da kai, waɗanda ka yi request ɗin da kai, data received successfully, sai ka duba duk a nan za ka gani in an turo maka. Nan kuma show code ne, nan kuma transfer to bank gashi. Idan kana so ka yi transferring zuwa banki, shi kuma still daga kuɗi za ka zo ka zaɓi misali wane banki kake so. Let's say ace kana son ka yi transferring banki na Benin, za ka zo sai ka zaɓi a Benin ɗin wane banki. Kaga ba zai bai kawo list ba, bari mu canja. Bari mu gani. Wani lokacin drop down ɗin baya aiki. Misali su ma suna aiki misali akan site ɗin ne, wani lokacin sai ka ga, sai ka zo ka sa account number da komai, in ya kawo za ka iya zaɓa sai ka wannan. To wannan shine dai na banki da transfer da waya. Nan airtime ne, za ka iya siyan airtime kamar normal app ɗin na gida da ka sani, za ka iya siyan airtime da shi. Za ka yi choosing misali a wane gari ne, sai ka zaɓi misali Benin Forma, sai ka zaɓi wane provider kake so ka yi aiki da shi. Misali gashi nan Moov ne ko MTN, sai ka danna MTN, ya danganta da number ka, sai ka zaɓi product top up ne ko YY, sai a ce kana so daga 200 zuwa 30,000, ka danna top up. A nan sai ka sa mobile number ɗin, sai ka danna name of beneficiary, ka sa amount, sai ka sa description, sai ka sa send, sai ka tura kawai in sha Allahu a direct zai je. To wannan kuma wannan yana nuna kenan in kana da kuɗi a cikin wallet ɗin nan taka. To nan kuma TV ne subscription, shi kuma yana zuwa ba su saki ba. Nan internet ne wanda shi ma za ka iya biyan kuɗin a subscription na internet, gashi nan direct za ka iya biya wa mutum kamar yadda dai ake biyan kuɗin NEPA, kuɗin waye, kuɗin menene a nan duka. Duk gashi nan international recharge, idan kana da wani wanda za ka masa recharging a international misali, za ka zaɓi country, ga su nan duk inda kake gani za ka zaɓa. Wani ya kira ka wane, "I want you to send me a recharge card to my number." To kawai let's say ace za ka tura wanda yake wace ƙasa za mu zaɓa ne? United Arab misali, wanda yake United Arab, sai ka sa number sa, sai ka ce "Get the product." Misali ka tura masa 7 2, let's say ace wannan ka tura, ka ce "Get the product." Misali Easy ya yi failing. To wannan shine dai in short. Zaka wannan shine. Sannan to yanzu misali mun riga mun yi adding money ɗinmu a nan. Mun riga mun yi komai. To ta ya za mu yi a P2P da shi ainihin merchant ɗinmu? To sai ka zo nan gurin mobile money ɗinka. Nan gurin wajen da aka sa mobile money payment services, sai ka zo wajen mobile money. Shi wannan da shi ake yin P2P ɗinka. Ba ruwan ka da wannan pay ɗin. Ka zo wajen mobile money, bayan kuɗinka ya shigo nan sai ka zo sai ka danna. In ka zo ka danna sai ka je can Binance. Za ka je can Binance sai ka kwafo number wayar shi wanda za ka yi a P2P da shi. Sai ka zo sai ka zaɓa misali me yake amfani. Zai baka code da komai.
Sai ka zaɓa wannan shine code ɗin zai rubuta ma a wajen message ɗinsa. Misali, sai ya rubuta ma ya ce wannan shine country code ɗinsa. To dole sai ka zo nan country ɗin ka zaɓa wanne ya rubuta ma a can, sai ka danna. Sannan service provider ɗinsa za ka gani ko akan Moov ne, sai ka zaɓi Moov ɗin. Inda yana kan Moov, sai ka zaɓi Moov misali. Tunda country wannan code ɗin mostly sun fi amfani da Moov. To misali yanzu muka canja wannan, bari mu gani shi kuma Moov shi ma, bari mu ga, bari mu gwada su. Akwai waɗanda suke da dual. Misali mu ɗauki 'yan Senegal. Yauwa, to kun ga na Senegal shi kuma kun ga suna da abubuwa guda huɗu: akwai Orange, akwai Tigo Cash, akwai E-Money, akwai Wizall. To shine wannan masu 'yan Senegal kenan. Sannan still in ka zaɓi misali Senegal, Mali, 'yan Mali su kuma bari mu gani code nawa su kuma suna da Orange, suna da Mobi Cash. Sannan still akwai 'yan to kana dai da merchant kala kala da za ka iya aiki da su a wannan abubuwan. Misali sai muka koma wani Cote d'Ivoire, su kuma mu gani me suke da shi. Su ma kun ga suna da MTN, suna da Orange, suna da Moov, suna da Wizall. Sannan still muna da code na gaba, Burkina Faso, suna da, su ma suna da, kun gani suna da irin nasu. To duk gaba ɗaya sai ka zaɓi dai wane code ne. A nan gurin sai ka zo ka sa number sa, number shi wanda ka kwafo a can ɗin, sai ka rubuta sunansa, sai ka rubuta amount ɗin XOF ɗin da kai order a can. Daga nan sai ka sa description kawai, sai ka danna send, zai kawo maka wajen da za ka yi verifying, sai ka tura masa insha Allahu. Bayan ka tura a shi kenan, kuɗin zai je masa insha Allahu. To na gaya mana dai cewa bari in maimaita. Bayan ka riga ka yi depositing nan, yanzu kai misali wanda za ka yi P2P, wuri biyu kake nema kawai. Kana neman wannan shine abin da kake buƙata. Wannan misali wanda zai mu a harkar mu na arbitrage trading, abin da kawai muke buƙata shine muna buƙatar a guri biyu ne a nan kawai. Ina da ina? Na farko muna buƙatar add money. Za mu yi adding money wanda na gaya mana idan muka yi adding shine za mu zo mu ga balance ɗin mu a nan gurin. Bayan mun yi adding za mu zo mu ga balance ɗin mu a nan. Ma'ana kenan in muka yi adding kuɗi a nan, muka yi adding kuɗi daga nan, misali wannan add muka yi adding, za mu zo mu ga balance ɗin mu a nan. Sannan sai mu zo mu yi amfani da mobile money. To kaga abubuwa uku kenan. Arrow na farko, add money. Balance ɗin mu zai shiga ainihin Ezipay balance. Daga nan sai mu zo mu taɓa mobile money. To shikenan mun yi adding. Gashi in ka danna add zai kawo ka inda za ka sa amount na XOF da za ka sa. Nan gurin zai baka dama ka zaɓi kati a da kake. In kuma baka da katin, in kuma katin baya nan, za ka zo ka yi adding ɗinsa, za ka saka. Sannan kuma ka riga ka sa, sai ka sa add card, wanda in ka zo da ka zo za ka sake yi, shikenan. To daga nan kuma bayan kuɗinka sun zama ready a nan gurin, sai ka zo ka ce to mobile money, sai ka sa password ɗinka, ka shigar da komai, sai ka zo ka zaɓi country code na mutum wanda shi zai baka a can, sai ka zaɓa. Ka kula sosai da sosai a wajen country code ɗin, ya baka daidai nashi, sannan ka kwafo yanda ya ce maka. In ba haka ba za ka yi asarar kuɗinka. Sai ka zaɓa, sai ka saka. Kana zaɓar country code, to sai ka zaɓi wane mobile provider yake amfani da shi. Gashi nan, okay, service provider, sai ka sa, sai ka zo ka sa number sa. Ka rubuta number misali, sai ka rubuta sunansa shi beneficiary ɗin. Za ka rubuta sunansa a nan, ka rubuta sunansa, sannan sai ka zo ka sa amount na XOF ɗin da za ka tura masa. Sai ka rubuta amount na XOF ɗin da za ka tura masa, sai ka rubuta description a nan. Ka sa description ɗinsa da komai da wasu abubuwa. Da ka gama sai ka sa to kai kuma bayan ka gama shigar da description da waye da waye, wani lokacin za su tambaye ka sender ID number, sai ka rubuta musu ID ɗin da kake da shi. Sai nan kuma sender ID type, za ka zaɓi wane irin ID ne da kai a nan, sai ka zaɓa ka saka musu.
Bayan ka sa ID type ɗinka, sai ka zaɓi sender date of birth naka kenan, sai ka sa sender address, ka sa address ɗinka, sai ka zaɓi sender city, ka sa receiver first name, shi wanda zaka tura kuɗin ka sa first name ɗin shi, sannan sai ka sa last name ɗin shi. Daga nan kawai sai ka ce send money. Insha Allahu kuɗin zai je masa direct, kuma zai saka maka kuɗinka instantly da yardar Allah. To wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo, a ma'ana na Easy Paysar. Sai dai duk wanda bai gane ba da kuma wasu tambayoyi da za ka yi, a misali dangane da kati da kuma nawa za ka sa da nawa ake siya for limit na $100, za ka iya saka tambayar a cikin wannan group namu na VIP, mu ba da amsa insha Allahu. Kuma kar ku manta ku danna like, ku danna subscribe, domin da sabon bidiyo ya zo za ku same shi cikin kai tsaye cikin kwanciyar hankali, sannan kuma za ku samu ƙararrawa. Kuma muna neman addu'ar ku, Allah Ubangiji ya ƙara tafa mana kuma ya ƙara ba mu nasara akan wannan harkoki. Ni ne naku Auwal Ali Umar, mu huta lafiya.